Mai kallon tashar Arewa a Yau, barkanmu da warhaka, sannan mu da sun kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da za mu tattauna da Honorable Musa Usman Damagum, fitaccen ɗan siyasa ne a arewa maso gabashin Najeriya, kuma ɗan gwagwarmaya a fagen da ya shafi matasa a Najeriya baki ɗaya, wanda ya tattaki takanas zuwa wannan kafa. Honorable Musa Usman Damagum, ina ma barka da shigowa a tashar Arewa a Yau.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu dai.
Na'am, Honorable Musa Usman Damagum, al'ummomi sun murya ka ta yi shura wajen yin kiraye-kiraye akan siyasar jihar Yobe, siyasar arewa maso gabas zama Najeriya da arewacin ƙasa da Najeriya baki ɗaya. Yau kuma me ke tafe da kai zuwa wannan zaune?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullah. Abin da yake tafe da ni shine kamar yadda kai magana, duk abin da ya taso, abin da ya shafi siyasar Najeriya da arewa, musamman arewa maso gabar, insha Allah muna ciki, mukan ɗan tofa albarkacin bakinmu. Na ga wani sanarwa ne da mai girma shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi dangane da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje. Yana kira da su dawo Najeriya, su zo su sa hannayensu da iliminsu da Allah ya ba su, musamman wayanda suke Turai. Akwai mutanen da suke ƙasashen waje a Turai suna ba da gudunmawarsu akan abubuwan da ya shafi duniya gabaki ɗaya, ba wai Najeriya ko Afirka ake magana ba. A'a, mutane ne da suke ba da gudunmawarsu abin da ya shafi duniya akan harkar bincike na lafiya da na tsaro da na tattalin arziki da na noma da duk abin da ka sani.
da na ma dai ko
So wannan magana da shi mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu ya yi, so shine ya ɗan ja hankali na akan wani gwarzo na duniya, don ba ma ce na Najeriya ko na Afirka ba. Wannan kuma wannan shine Malam Bulama Bukarti, Barista Dr. Bulama Bukarti, wanda yake zama a ƙasar Ingila, wanda yake birnin London.
Na'am. To Honorable, me ya baka sha'awa duk a cikin dubun dubatan matasa da suke a ƙasar London, Amurka da sauran ma ƙasashen duniya baki ɗaya, kuma suke fitowa su ba da gudunmawa, amma a cikin su kai tunani kaza kulo shi, kaza kulo shi Bulama Bukarti? Me ya sanya, me yasa kai wannan tunani?
Wato akwai wata maƙociyata ne da muke zama da ita a Abuja, kwanan nan ta dawo daga Scotland. So muna na je na ma mata barka da dawowa ne, muna ɗan hira, sai take kawo mun cewa kai akwai wani bawan Allah wanda Allah ya bashi ilimi kaza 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 da sauransu, amma ɗan Najeriya ne, amma bata san ɗan ina bane a Najeriya. Taɗi da ya taɗi har ta furta cewa ai wane kaza, wato shi Dr. Bulama Bukarti. Sai na ce a wannan ka ai namu ne, ɗan gida ne, ɗan jihar Yobe ne, kuma yana da hazaƙa, Allah ya bashi kaifin ilimi da basira akan abin da ya shafi musamman inda mutane suka san shi yanzu dai a nan mu Najeriya, tunda kusan zaka ji BBC da sauran kafafen watsa labarai manya-manya na duniya suna hira da shi akan abin da ya shafi harkar tsaro. To ni abin da na sani shine ba harkar tsaro shi Dr. Bulama Bukarti ya ƙware a kai ba. Bulama Bukarti ya ƙware akan sanin halayyar ɗan adam. Bulama Bukarti ya ƙware akan bincike a harkokin tsaro. Bulama Bukarti ya ƙware kuma yana da ilimi akan harkar abin nan, wato mu'amala da ƙasashen duniya. So wannan ya bani sha'awa, sai ya zo akan gaba. Bayan na dawo gida sai na ga wannan sanarwa da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi cewa waɗanda suke ƙasashen waje, 'yan Najeriya, su dawo su zo su taimaka wa Najeriya, su ba da tasu gudumawa.
su ba da tasu
To sai na ga musamman kuma yanzu abin da ya fi damu mu dai 'yan arewa shine harkar tsaron nan. So me yasa shugaban ƙasa, ga mataimakin shugaban ƙasa wanda shi ma ɗan yankinmu ne nan arewa maso gabar, kuma wanda mutum ne haziki, wanda yana so ya ga cewa harkar tsaron nan Allah ya kawo ƙarshen ta, an daƙile ta. To muna kira gare su, wannan bawan Allah su aika masa special invitation ya dawo Najeriya, ba kawai a kira ko shugaban ƙasa ya zauna a fadarsa ya kira ko wani abu ba. A tunda Allah ya sa an san yana da fikira, so a tura masa special invitation cewa ya dawo gida ya ba da gudumawarsa, tunda yanzu harkar tsaron nan ta hana Najeriya daga harkar tattalin arziki da harkar noma da harkar Je ka dawo, musamman boundaries in Najeriya da Niger da su Kamaru da Chadi, wannan abun ya yi katutu, wanda da idan ka zo daga Lagos ana at least a wuni akan loda tireloli kamar tirela 100,000.
Na'am, a wuni?
A wuni, daga Lagos zuwa Kano, daga Kano zuwa Central Africa, zuwa Niger, zuwa Cameroon, zuwa Maiduguri. Wanda yanzu in aka gaya ma adadin tirelolin da suke fita akan saboda matsalar tsaro ɗin nan, zaka sha mamaki. Abun gaba ɗaya bai taka kara ya karya ba.
Ban katse ka ba, kana batun matsalar tsaro a arewa. In aka duba, aka sa abun a ma'auni, a sikeli aka duba, za ka ga cewa akwai security advisor shi Ribadu da aka bawa, sannan kuma a nan arewa maso gabas ma akwai irin su tsohon chief of army staff Lieutenant Janar Yusuf Tukur Buratai da dai sauransu, wanda ana ga kamar sun yi shura ko kuma suna da gogewa a fagen da ya shafi tsaro, amma dai har yanzu akwai sauran rina a kaba matsalar tsaron. Me yasa kai tunanin shi Bulama Bukarti in ya zo ya ba da gudunmawa, me ma kake tunanin cewa a bashi security advisor, ko kuma ta ina zai ba taka rawar da wa'ancan ba su taka ba?
Ai Bature ya ce wa two hands is better than one. Ka gane? Yes, in Allah ya sa Bulama Bukarti ya zo, su musamman shi shugaban ƙasa ko kuma vice president sun san abun da ya kamata a bashi rawar da zai taka. Abun da nake gaya maka shine harkar tsaron nan yanzu a duniya ake neman Bulama Bukarti ya ba da shawarwari. Ba wai na ma maganar ko Afirka ko Najeriya ko wani wuri ba, no, duniya gabaki ɗaya ake neman sa a ya bincike kuma ya faɗi ga yadda abun yake, ga yadda abun yake, ga yadda abun yake. Ni ina da yaƙini idan Allah ya sa Bulama Bukarti ya dawo Najeriya, a maganar harkar tsaron nan, ba wai harkar tsaro kawai ya ƙware ba fa, a'a, ya ƙware akan abubuwa fannoni da dama, amma harkar tsaron da yake ita aka fi tuntuɓansa a kai, so a kanta ya fi amo, a kanta aka fi jinsa, a kanta dai mutane ya shura, yanzu mutane suke sauraron sa. So ni abin da nake kira shine mai girma shugaban ƙasa da mai girma mataimakin shugaban ƙasa, kuma musamman a nan in ka dawo gida shi mai girma gwamnan jihar Yobe, wato Honorable Mai Mala Buni, ya kamata su haɗa hannu da ƙarfe a matsayinsa na ɗan jihar Yobe, a dawo da shi gida ya zo ya yi sa hannunsa shi ma da iliminsa da Allah ya bashi.
So mu karkare da batun shi kiran mutum daga wata ƙasa ko daga jiha zuwa jiha kamar neman aure ne, dole sai ɓangarori biyun nan sun amince, da shi ango da kuma amarya. Me yasa kake tunanin idan shi Bulama Bukarti aka gayyace shi ko aka masa tayin dawowa zai dawo? Anya kai kana ga cewa shi Bulama Bukarti aka masa tayin ya dawo Najeriya ya bada gudunmawa zai shigo ya bada gudunmawa, tunda an sani a baya barin ƙasar ya koma can ƙasar ƙetare?
Eh, ka san karatu ya je ai, ba ya bar Najeriya saboda wani abu ba ne. Ni na da yaƙini a irin maganganun da yake yi yanzu, idan ka shiga kafafen yaɗa labarai, in ka shiga abin nan tashoshi na talabijin, zaka ga kusan zai yi wuya in dai tasha ta shahara baka gan shi ko da Larabci ko da Turanci ko da Hausa yana magana akan harkokin ci gaba da zamantakewa al'umma ba, musamman wannan fanni na tsaro din. So wannan shi ya bani sha'awa, nake ga cewa idan aka ce masa ya zo ya bada gudunmawarsa, aka masa tayi, insha Allah zai dawo, saboda burinsa shine Najeriya da al'ummar mu da yankin mu a ci gaba, Najeriya ta samu zaman lafiya, Arewa ta samu zaman lafiya da tattalin arziki.
To masu kallo, ina ga za mu jalin zamin shirin sai a shiri na gaba kuma za mu ci gaba da tattaunawa daga inda muka tsaya. Yanzu kan a madadin shi babban bakonmu na wannan rana,
Honorable Musa Usman Damagum.
Hussaini Sani Babangida sunana, ku ci gaba da kasancewa da tashar Arewa a Yau TV. Na bar ku lafiya.